Saboda haka da muke cewa ka bayar, ba mun ce mu ka ɗauka ka bamu ba. Mu ba mu muka ce ka bawa ba. Yanzu kuna gani taimako muke nema, muka cewa muke nemawa marayu da gajiyayyu da waɗanda suke cikin buƙata, su muka ce ka bawa. Kuma da muka ce ka bayar, ba mun ce dole he ka kawo nan ba. A'a, duk inda ka ga akwai buƙatar bayarwa, je ka bayar. Mu dai ka bayar din shine buƙatar mu, ka taimaka din ita ce buƙatar mu, ba wai ka ɗauko ka kawo mana nan ba. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? So saboda haka wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙata da mu. Shi yasa ita kyauta ko sadaka ko taimako yana daga cikin abin da yake ƙarawa bawa kusanci da Allah, sannan yana daga cikin abin da yake ƙarawa bawa har ƙauna da so a cikin al'umma. Ina fata ana fahimta. Idan mutum yana kyauta, yana sadaka, yana taimakon mutane, za ka ga duk gari ana jin alherinsa, ana kuma ganin mutuncinsa, ana ganin ƙimarsa, ana ganin martabarsa. Wani mawaƙi yake cewa: wa in kathurat uyubuka fil baraya wa sarraka an takuna laha ghita'u, ya ce tasattar bis sakha'i wa kullu aibin yughatihi kama qila sakha'u. Imam Shafi'i ko? Imam Shafi'i yake faɗa, yake cewa wa in kathurat uyubuka fil baraya, in aibobinka suka yawa a cikin gari, kowa zagin ka yake, daga an sa ta din yayi wannan mutumin banza, ana fara hira ka za a fara ruga ma ashar. Ina fata an fahimci magana. Wa sarraka an takuna laha ghita, kana so sai ka lulluɓe wannan zagin, wannan aibantawar da ake, wannan surutun da ake akan ka, kana so ka binne shi. Yace to tasattar bis sakhai, ka dinga yin sadaka a cikin sirru, ka dinga kyauta a cikin sirru, ka dinga zuwa kana ba wa mutane alheri, ka dinga wane tura mun akawun number ka, ɗil sai ji 5,000, ɗil sai ji 10,000, ɗil 50,000, ɗil 100,000. Tasattar bis sakhai, ya ce wa kullu aibin, duk wani aibi da ka sani, yugatihi kama kila sakha'u, kyauta tana lulluɓe shi a daina jinsa. Alheri da sadaka yana lulluɓe aibin bawa a daina ganin matsalarsa da kuma damuwarsa a cikin al'umma. Amma ka riƙe, ka ƙi ka bayar, kuma kana so mutane su yaba ma, wallahi ba za su yaba maka ba. Wannan shine gaskiyar magana jama'a. Allah ya shiryar da mu. Don haka taimakawa yana daga ciki, musamman taimakon addini. Kuma hadisi ya tabbata a Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa sadakar da kuke bayarwa a gina masallaci, da sadakar da kuke bayarwa fi sabilillahi, da wanda kuke bawa iyalanku, wanda kuka fi samun lada a kanta ita ce wanda kuka bawa iyalanku. Saboda haka farkon abin da za ka fara shine ka fara wadata iyalanka, sannan ka fito da shi waje. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka dan kaga mai gida yana yalwata wa iyalansa, yana wataya musu, karka ji haushin shi, hadisin Annabi yake aiki da shi. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Daidai ne mutum ya yalwata iyalansa, ya ba su abinci mai kyau, ya ba su sutura mai kyau, ya kai su hajji, ya kai su umara, ya musu duk wata hidima, sannan sai ya fito waje ya yi. Amma za ka ga wani saboda son gwanin tamana, za ka ga duk wanda suke tare da shi, suke kewaye da shi, suna yabansa mai alheri ne, amma gidansa kuma suna kuka da shi.